Akwai bambanci tsakanin ibada da al'ada. A al'ada da mu'amala sai ka ce wa mutum, to ku yi aikin ku amma ku kiyaye kar ku ci karo da Qur'ani ko hadisi. Shi babin al'ada yana da faɗi. Wanda ya ce al'ada yake bai ce addini yake ba. Yanzu sanya gare ai al'ada ce. Sanya jamfa da ustazai a nan wurin al'ada ne. Wani ya sanya gajeruwar riga al'ada ne. Bai nuna cewa ni da na sa gare ina lada fiye da wanda ya sa jamfa. Al'ada ne. To shi mai al'ada bai ce maka addini yake ba. Shi wasiyar da zaka mar kuma shine to kai kaffa kaffa a cikin al'ada, kar ka saba addinin. Idan muna da al'ada sai zama kalan kaya kaza aka ce bai halatta ga namiji ba, to ko al'ada ne sai ka nisance shi. A cikin al'adar sai aka ce ga siffar riga a musulunci, ko ga siffar wando a musulunci, ko ga inda ba a yadda wando ya wuce ba, to sai ka kiyaye. Kaga kenan a wurin al'ada abin da ake yi, ka aikata abin da kake so, amma wajen aikatawan sai ka riƙa yi wa aikin ka linzami da qala Allahu qala Rasulullahi. Mafhum? Tayyib. Don haka shi mai al'ada abin da yake ba wai kai tsaye addini ba ne. Mai yiwa cin al'adan ya samu lada. Al'ada ne yin gare, sai in je in ɗinka gare sai na ba Ustaz fi sabilillahi, zan samu lada ko ba zan samu ba? Akwai kyakkyawan zaton zan samu. Kaga ba me dalilin ba, ba dalilin al'adam na garen ba, sai dai dalilin na bashi kayan da zai saka. Mafhum? Tayyib.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.